Gwamnan jihar Zamfara ya kai ziyarar aiki ƙasar Sin. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ya raba kayan tallafi ga iyalan almajiran da gobara ta kashe a jihar Zamfara. Hukumar tace fina-finai ta jihar Zamfara ta horar da ma'aikatan hukumar kan sha'anin aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa ta yi gargaɗi akan ƙarancin man dizal. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Afirka ta Kudu tana fuskantar katsewar wutar lantarki. A labaran wasanni kuwa, Guardiola ya sha kashi a hannu gida da waje. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar domin kai ziyarar aiki ta kwana 4 a ƙasar Sin. A lokacin ziyarar, gwamnan ya lissafa wasu ci gaban da jihar ta samu a ɓangaren tattalin arziki da kuma tsaro. Gwamnan ya sanya hannu akan yarjejeniyar samar da tsaro da aikin gona da tono albarkatun ƙasa da kuma harkokin sufuri. A cewar shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Alhaji Muktar Muhammad Lugga, wanda yana ɗaya daga cikin tawagar gwamnan, ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta shirya domin nuna shugabanci na gari a ƙarƙashin gwamnan jihar Dauda Lawal. Gwamnatin jihar Zamfara ta jajantawa waɗanda ibtila'in gobara ta samu a kasuwar 'yan kayan miya da ke Gusau, babban birnin jihar. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu Honorable Abdulrahman Muhammad Tumbido, wanda ya ziyarci kasuwar a ranar Litinin, ya ce gwamnati ta naɗa kwamiti domin binciken abin da ya haifar da gobarar da kuma yadda za a taimaka waɗanda ibtila'in ya shafa.
Mun ga hasara, ɗimbin hasara al'umma suka yi. A wannan muna musu roƙo Allah subhanahu wataala mai musu alheri. Kuma insha Allahu za mu gabatar da wannan ga gwamnati domin duba yiwuwar irin agaji da gwamnati ya kamata ba su, insha Allah.
Da yake mai da jawabi, shugaban ƙungiyar masu sai da kayan miya Alhaji Yunusa Unguwar Gwaza ya gode wa kwamishinan akan ziyarar jajantawa da ya kawo musu da kuma nuna kulawarsa, ya kuma buƙaci gwamnatin jihar da ta taimaka musu akan ibtila'in da ya same su. Ya ƙara da cewa gobarar ta tashi ne a cikin daren ranar Lahadin da ta gabata sakamakon dawowar wutar lantarki, kuma ta yi sanadiyar ƙone shaguna sama da 100.
To alhamdulillah, wannan gobara dai Allah ya kawo mana ita, amma dai dalilin dawo ta NEPA.
Sai mutane
Shago 103, sai kayayyakin ajiya waɗanda a cikin shaguna. To wannan kuma ba mu iya kaddara iyaka abin da ya salwanta, domin akwai namu, akwai na masu hali waɗanda suka ba ta hannu ma aji. To kaga duk an samu wannan istila'i, sun ƙone kamar yadda kun ga shaguna ga sunan sun ƙone, sun roshe.
Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda Comrade Munir Mu'azu Haidara Ƙaura ya raba kayan tallafi ga iyalan almajiran da gobara ta kashe a kwanan baya. Da yake gabatar da kayan ga iyayen almajiran a sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin, ya ce waɗanda aka raba ma kayan sun haɗa da iyaye da maga'isan almajiran da suka mutu da kuma waɗanda suka samu raunuka. A cewar sa, kayayyakin waɗanda gwamnatin tarayya ta bayar sun haɗa da kayayyakin abinci, buhunan shinkafa da masara da man gyaɗa da sabulai da kuma magunguna, ƙarƙashin hukumar agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, da kuma kuɗaɗe daga gwamnatin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara na maraba da duk wani mutum ko ƙungiya da ke zimmar kawo canji a cikin al'umma. Mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa Honorable Ilyasu Buhari Mai Jigani ya faɗi haka a yayin da yake hira da manema labarai a ofishinsa da ke Gusau, babban birnin jihar. Ya ce gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal tana maraba da kowane irin mutum wanda zai kawo taimako kama daga siyasa da ƙungiyoyi.
Abin da ke ƙibla kowane ɗan siyasa shine kishin ya ga jiha ta ci gaba. Saboda haka shi ba zai hana wanda zai kawo ci gaba ba. Domin ci gaban da yake kawowa, wanda ya kawo ana gyaran makarantu, ana gyaran asibitoci, ana ba da magani kyauta, ana ba da taki kyauta ga manoma da sauransu, duk tallafi ne ya nemo daga waje. To don me za a ce ɗan cikin gida zai kawo abun alheri ya ce ba ai? In wa'ancan gwamnatoci suna cewa in wani ya yi alheri son ya kai nuna kasawa gwamnati, shi ba haka nan ba ne.
Hukumar tace fina-finai ta jihar Zamfara ta horar da ma'aikatan hukumar kan sha'anin aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa ƙarƙashin hukumar ɗakin karatu na jihar, wanda aka koyar da kashin farko na mutum 10. Sakatariyar zartaswa ta hukumar, Hajiya Amina Ismail, ta ce shirin na da manufar koya ma ma'aikatan hukumar yin amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa domin su samu damar gudanar da ayyukan hukumar daidai da zamani. Ta ƙara da cewa a ci gaba da tsare-tsaren gwamnatin jihar na inganta sha'anin aiki, hukumar za ta yi aiki domin daidaito da zamani. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa ta ƙasa ta nuna damuwarta akan ƙarancin man diesel wanda zai yi sanadiyar samun katsewar hanyoyin sadarwa a faɗin ƙasar. Idan ba a daidaita wannan matsala ba, zai yi sanadiyar katsewar miliyoyin wayoyi da intanet da duk wata hanyar sadarwa ta intanet. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tsoma bakinta domin samun yawaitar man diesel domin kaucewa katsewar tattalin arziki da tsaro. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, kamfanin ba da wutar lantarki na ƙasar Afirka ta Kudu Eskom ya sanar da yadda za a shawo kan matsalar da aka samu ta raguwar megawatt 3,000 daga babbar tashar wutar ƙasar sakamakon 'yar targaɗar da aka samu. Matakin da aka yi wa laƙabi da ko ta kwana ya biyo bayan irin wannan matsalar da aka samu ta raguwar adadin wutar da ake samawa na tsawon watanni 10. Matsalar ta biyo bayan raguwar hasken wutar lantarki da ake samarwa daga tashar samar da hasken lantarki na kamfanin Eskom, wanda shi ke ba mafi yawancin ƙasar ta Afirka ta Kudu wuta. A labaran wasanni kuwa, Manchester City ta yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun Liverpool a wasan Premier League da suka buga ranar Lahadi a Etihad. Mohamed Salah ne ya fara cin ƙwallo a minti na 14 da fara wasan, kuma na 16 da ya zura a raga a karawar waje na 26 jimilla a bana kenan. Liverpool ta ƙara na biyu a raga ta hannun Dominic tun kan hutu, kuma Salah ne ya ba shi ƙwallon. Haka kuma Salah ya kafa tarihin zama na farko da yake da hannu a cin ƙwallo 40 ko fiye da haka a kaka biyu a Premier League. To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. Amma kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran. Gwamnan jihar Zamfara ya kai ziyarar aiki ƙasar Sin. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda ya raba kayan tallafi ga iyalan almajiran da gobara ta kashe a jihar Zamfara. Hukumar tace fina-finai ta jihar Zamfara ta horar da ma'aikatan hukumar kan sha'anin aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa ta yi gargaɗi akan ƙarancin man diesel. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Afirka ta Kudu tana fuskantar katsewar wutar lantarki. A labaran wasanni kuwa, Guardiola ya sha kashi a hannu gida da waje. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lahiya.